Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar ta Binta Garba Sale Novels TV. Kafin in ci gaba, muna mai ba ku haƙuri. Ina mai ba ku haƙuri a sakamakon rashin jin mu da kuka yi na kwana 3. Wannan ya faru ne a dalilin mura mai mashaƙo da makaranciyar tamu take fama da ita. Ni kaina yanzu ziyara na kawo mata na iske halin da take ciki. Shi yasa na ce ba za mu bar ku a haka ba. Ni zan ɗora daga inda ta tsaya. Ɗaukakin jama'ar da ke cikin gidan nan gaba ɗaya, muna yi muku barka da sallah, da fatan duk kun yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ga ta baɗin baɗin baɗaɗaɗa. Kafin in ci gaba muku, ina roƙon ku da duk wanda ke cikin tashar nan tamu da Allah da su ci gaba da danna mana subscribe da danna mana ƙararrawa don samun ci gaban shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Cin amana kashi na huɗu. Tunda Humed ya ja motar a guje, bai sake kallon inda Hanan take ba, sai ma gudu da yake ta tsulawa da ita kamar wanda zai bar gari da ita. Sanyin AC ɗin da ke cikin motar ne ya fara damunta sosai saboda rashin sabo, don haka sai ta ji ta fara tari. Tun tana yin tari jefi-jefi har ta kai da yin shi sosai kamar wadda ta ci wani abu ta ƙware. Hannu ta sa za ta buɗe window ɗin kusa da ita. Humed ya yi ta maza ya sa unlock daga sashen shi na duka windows ɗin motar. Sannan kuma ya ƙara yawan sanyin AC ɗin. Hanan gaba ɗaya ta rikice yadda ka san mai kamun asma. Haka ta rinƙa yi har suka isa inda ya yi niyyar kai ta. Kallo ɗaya ya yi mata ya ga saboda akwai allergen ɗin da ba ta so daga jikin AC ɗin, duk ta yi wujiga-wujiga kamar wadda aka ba kashi. Dariya ya yi sosai don har haƙoran shi sai da suka bayyana. Hanan a wahalce ta samu ta buɗe sashen da take zaune, ta zuro ƙafafunta da ƙyar ta fito, inda Allah ya taimake ta da akwai niƙaf ɗinta a hannunta, don haka majinar da ta yi ta zubdawa niƙaf ɗin ta yi ta amfani da shi. Duk da dare ya ɗan miƙa, amma wurin sai ka sa tsakiyar rana ce saboda fararen fitilun da aka zagaye wurin da su. Sadda hankalinta ya dawo jikinta sosai, ta miƙe ta tsaya a bisa ƙafafunta ta kalli ƙaton ginin. Manyan rubutu ne a jikin ginin wanda zai tabbatar maka da wurin ko na meye. Humed Specialist Hospital Abuja. Wuf ta yi ta juya ta kalle shi, shi kuma yayi kamar bai ganta ba, sai ma ya ɗauke kansa gefe yana cewa, "Ki biyo ni, idan kuma kika yi yunƙurin guduwa ko kuma wani abin da ban sanya ki ba, you will see the consequences." To Hanan kawai ta ce, amma yana bata ba ta murguɗa mashi baki, ta ja ɗan silent tsaki wanda ba zai iya ji ba, ta ce, "Mugu, in banda abinka, ko na gudu ina zan iya zuwa?" Cikin asibitin suka shiga, sai tafiya kawai yake tana biye da shi har zuwa wasu ɗakuna. Da ganin ɗakunan ka san ba kowane mara lafiya ake ajiya a wurin ba. Kai tsaye wani ɗaki suka nufa, yana zuwa ya sa hannu ya buɗe ƙofar ya shiga ba tare da ya tsaya jiran ta ba. A hankali Hanan ta ƙaraso bakin ƙofar ɗakin. Abin da ta gani ne ya tayar mata da hankali matuƙa. Wata mata ce kwance kusan duk ilahirin jikinta a naɗe take, sannan kuma duka ƙafafunta biyun an yi hanging ɗinsu sama tare da naɗe su, tabbacin duk karyayyu ne. Jiki a sanyaye Hanan ta idasa bakin gadon mara lafiyar. Ta rasa abin da yake damunta. Humed da ke zaune gaban gadon riƙe da hannun matar shi cikin jin tausayin ta ya waigo ya kalli Hanan cikin jin haushin abin da ta yi mishi. Ya ce, "Tun ranar da kika taka mani mota mata da mota da gangan take cikin wannan halin, sam bata san wanda yake a kanta ba, don haka ki sani shi yasa na kawo ki a gabanta, muddin bata tashi ba sai na ɗauki fansa a kanki." A inda Hanan take a nan ta zube gwiwoyinta ƙasa tana zubar da hawayen tausayin mara lafiyar. Duk da ta san ba ita ta aikata mata wannan abin ba, amma zuciyarta cike take da tausayinta. Hannunta ta miƙa za ta taɓa ta, yayi wuf ya riƙe hannun ya kalle ta, sai lokacin ne ta ga ashe shi ma kukan yake. "Kada ki sake ki taɓa ta saboda ba za ta yafe maki ba." A hankali Hanan ta zame hannunta saboda gudun abin da ya yi mata ɗazu. Dan da ya riƙe hannunta wurin har ja ya yi. Hawayen da ke idanunta ta share ta ce, "Ka yi haƙuri, don wallahi ba da gangan na buge matarka ba." Wuf ya miƙe tsaye ya fuskance ta, suka yi face to face, ya ce, "Me yasa da kika buge ta baki tsaya kika taimaka mata ba?" Hannunsa ya miƙa ya riƙe wuyanta ya ci gaba da cewa, "Da kin taimaka mata sam da bata shiga halin da take ciki yanzu ba." Hanan ta rasa yadda za ta yi da Humaid saboda a ɗakin babu wanda zai taimake ta. Na'urorin da ke jikin mara lafiyar suka ɗauki ƙara, kusan duka ɗakin ya ɗauki amsa kuwa. Da gudu Humaid ya juya wajenta yana kiran sunanta. "Humaira!"
Da ƙarfinsa yake kiranta tare da jijjiga ta. Doctors ɗin da suke duty a ranar ne suka shigo gabaki ɗayansu suka zagaye ta. Kowanne daga cikinsu sai bakin ƙoƙarin shi yake yi don ganin sun ceto rayuwarta. Amma da yake abin da Ubangiji ya hukunta babu wanda ya isa ya hana, saboda duk bakin ƙoƙarin da suke bai hana Ubangiji amsar rayuwar Humaira ba. Gaba ɗaya na'urorin da ke cikin ɗakin suka yi cak, nan da nan ɗakin ya yi tsit, likitocin sai kallon kallo suke yi wa juna. Humaid ya ɗauki Salati da ƙarfinsa sannan ya ɗago Humaira, gaba ɗayanta ya rungume ta yana zubar da hawaye. Humaid yana tsananin son Humaira kamar ransa. Ko sadda ta ce za ta je Katsina, kwata-kwata zuciyarsa ba ta yi amanna da tafiyar ba. Abin da ke ƙara sa shi ya ji baƙin ciki shine har yanzu bai san dalilin da ya sa ta fito a wannan lokacin ba ana ruwan sama har Hanan ta banke ta. Hanan kuwa tuni ta daɗe da fita hayyacinta saboda kuka, don wuri ta samu ta takura kanta sai mai da numfashi take. Kabir ne a cikin ranta tare da tausayawa rayuwar da za ta tsinci kanta a nan gaba. Gabanta ne ya ƙara faɗuwa da ta tuna Humaira ta rasu. To ko menene hukuncin ta? Can wata zuciya ta ce mata, kisa ne hukuncinki. Kuka ta fasa cikin ƙarfinta wanda ya sa duk doctors ɗin wajen suka kalle ta. Babu abin da ya dame ta, ita kanta kawai ta sani. Don haka ta ci gaba da rizgar kuka har tana kiran abbanta. Su DPO Shamsuddin ne suka iso da daidai lokacin, don haka ba su yi wata wata ba suka yi ciki da Hanan. Da shigowarsu DPO da fitarsu duk akan idon Humaid. Rashin Humaira da ya yi ya sa ya gaza iya taɓuka komai. Har suka isa police station Hanan tana kuka kuma babu wanda ya hana ta bare kuma rarrashi. Ɗakin da aka rufe ta suka sake maida ita a ciki. Can cikin sulusin dare aƙalla 3 ta yi, Hanan tana kwance ta juya bayanta tana kallon bango, amma ba barci take yi ba. Tunanin rayuwa kawai take yi da halin da ta sanya kanta a ciki. Ji ta yi an buɗe ɗakinta a hankali an shigo. Bata juya ba amma ta yi ƙoƙarin furtawa "Waye?" saboda muryarta da ta dusashe sam mai shigowar ma bai ji ta ba. Ji ta yi an raɓa kusa da ita an kwanta. Gabaki ɗaya Hanan ta yi mutuwar kwance a nan inda take saboda hannun da ta ji an sanya ana son lalubar mata jiki. Ita ma hannun ta sa ta taɓa ta ji ko wane ne. Jin mutum ta yi zigidar haihuwar uwarsa. Nan da nan jikinta ya ɗauki rawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta riƙa ambato a cikin zuciyarta. Ai ko gaba ɗaya ta ji ta samu ƙwarin gwiwa da wani irin ƙarfin gaske. Don haka cikin zafin nama ta sa hannu ta ture sa ƙasa. Tim ya faɗo, amma don ƙarfin hali ya miƙe tsaye ƙara kai mata wawura. Hanan da tuni ta miƙe tsaye ta kauce gefe ɗaya, a cikin dakusasshiyar muryarta ta ce, "Dan Allah wane ne kuma me kake so a gare ni?" Mutumin da Hanan ta rasa wane ne yayi wani mugun murmushi tare da haɗiye miyau na jin kwaɗayinta ya ce, "Ki bani haɗin kai, ni kuma sai in taimaka maki, saboda na fahimci baki da kowa wanda zai shiga kes ɗin nan balle a taimaka maki." Jin abin da mutumin ya faɗa ya sa Hanan hankalinta ya ƙara tashi. Wasu hawaye ne masu zafi suka tsiyayo mata saboda tunanin waye zai cece ta a hannun wannan mugun. Gashi muryarta ta dakushe saboda yawan kuka da sanyin AC da ta sha. Da sai ta yi ihu har Allah ya kawo mata ɗauki. Hanan ta yi ƙarfin hali ta ce, "To na ji, dan Allah amma wane ne kai?" Saboda gaba ɗaya ya sa mayani ya rufe fuskar shi da shi. Mutumin ya yi wata irin dariya sannan ya ce, "Zan bayyanar maki da kaina amma har idan kin yarda da buƙatata. Idan kuma baki amince ba, zan yi amfani da ke ta ƙarfin tsiya kuma babu wanda ya isa ya hana ni." Hanan tana jin abin da ya ce ta roshi da kuka ta fara begging ɗin shi. Cikin magiya tana cewa, "Dan Allah ka rufa mana asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Ni yarinya ce, ban san komai ba, ban san abin da kake faɗa ba." Mutumin nan da ta rasa ko wane ne yayi kamar ba da shi take ba saboda ya riga ya ƙwallafa ransa akan Hanan ɗin shi ya sanya. Tunkarar ta yayi gadan-gadan ya makama ta gami da sanya hannu ɗaya ya danne mata baki. Ita kuma sai kiciniya take tana son ta ƙwaci kanta, amma ina, sam ta gaza tunda ya fi ta ƙarfi. Har ƙasa ya kai ta da ƙarfinsa shege kamar yana dambe da tsaran shi. Hanan in ban da addu'a babu abin da take yi saboda ko ihun ta yi babu mai jin ta. A cikin asibitin Humaid aka yi wa Humaira duk wani abu da ake yi wa mamaci. Tsaf suka shirya ta. Idan gari ya waye ƙarfe 8 na safiya za a kai ta makwancinta. Babu yanda mahaifinsa bai yi da shi ba akan ya biyo shi su koma gida, amma ya ƙi, ya ce shi asibitin zai kwana. Alhaji Junaid bai da yanda zai yi, dole ya haƙura ya tafi ya bar shi. Dama kun san a wurin Humaid babu maganar bacci, don haka sai ya ɗauro alwala ya raka'a biyu sannan ya sallame. Addu'a sosai ya yi wa Humairar shi, bai sauke hannunsa Daga roƙon Allah ba har sai da ya ji jikinsa ya yi sanyi. Tarbiyyar da Humaid ya samu a wajen mahaifinsa ba ta karatun boko kaɗai ya bashi ba, saboda tun yana ƙaramin ɗan shekara 12 ya sauke Alƙur'ani, to tun daga nan ya mayar da hankalinsa kan ganin ya bashi ilimin zamani. Humaid zaune ya yi bisa wata kujera, a gabanta akwai ɗan tebul matsakaici. Shi kansa ya riga ya san babu wani aiki da zai iya a wannan lokacin. Don haka ɗora kansa ya yi a bisa tebul ɗin, duk da ya samu natsuwa amma sam ya gaza rintsa idanuwan shi. Hanan ce ya ji ta faɗo mashi a zuciya, numfasawa ya tare da yin ɗan guntun tsaki ya ƙara juya kanshi. Tuna sanda ta cire niƙab ɗinta yayi a cikin police station ɗazu. Shi kanshi ya tuna abin da ya ji, sannan ya tuna gigicewar da ya ga kuratan 'yan sandan nan da suka yi. Tabbas Hanan za ta iya samun matsala a wurin waɗannan mayun matan. Wata zuciyar shi ta hane shi, to ina ruwanka da ita? Su mata su duka cinye ta mana. Sai kuma ya gyaɗa kansa. Wata zuciyar ta ce muddin kuma suka cinye ta kuma ai akwai matsala, tunda a dalilin wannan za ta iya mutuwa. Samun kansa yi da miƙewa tsaye da sauri kamar wanda aka tsikara da allura. Ni da kaina nake so in ɗauki fansar abin da ta yi mani. Haka kawai Humaid ya ji zuciyar shi tana faɗa. Key ɗin motar shi ya sa hannu ya ɗauka, fit ya yi waje. Cikin saurinsa ya shiga harba ya harba a bisa titi kamar yadda ka san yadda ake harba rocket a sararin samaniya. Tun da ya fara tafiya bai haɗu da kowa ba a bisa titin har ya isa. 'Yan sandan da ke zaune a bakin ƙofar sun yi mamakin ganin shi a irin lokacin, don haka nan da nan suka taso suka tare shi don su hana shi shiga. Ganin yadda suka taso suna zara idanuwa ya sa ya yi masu fuska ya tilla masu bandir ɗin 'yan bugun Abuja suka taɓe. Daga nan babu wanda ya iya ce masa komai, ya wuce ciki abinsa. Bai yi mamakin ganin cikin farfajiyar ba kowa ba, saboda dare ne, ta yiwu duk sun kwanta barci. Ɗan tsaki ya yi kaɗa kansa ya ce wannan sakaci ne. Wucewa ya yi abinsa cikin sanda ya nufi ɗakin ɗazu da ya samu Hanan a ciki. Yana taɓa ƙofar ya ji ta a buɗe sai ya yi tsaki. Wato ita ma a careless gate gare ta. To wai meye nawa ma tunda ita kanta bata san abin da ya shafi rayuwarta ba? Haka ya ji zuciyar shi tana faɗa masa. Juyawa yayi da niyyar ya koma abinsa sai kunnensa ya jiyo mashi wata murya disasshiya tana neman taimako. Sam bai tsaya neman shawara da zuciyarsa ba, ya banka ɗakin ya shiga. Abin da ya gani ne yasa kawai ya ji ransa ya ɓaci. Hanan ce a kwance da wani sai kiciniya yake yana son ya amfani da ita. Wani tsalle ya daka ya damƙi wuyan shege ya wullar da shi gefe ya daki bangon ɗakin. Nufarsa ya ƙara ya ɗaga shi zai ƙara nausar shi. Ya ji mutumin yana cewa don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Gaba ɗaya Humaid ya yi hooking da jin muryar mutumin. In silently ya faɗi sunan shi, DPO Shamsuddin. Sam DPO Shamsuddin bai so Humaid ya yi saurin gane shi ba, amma ya zai yi tunda asirin shi ya tonu? Abin da ya rage mashi shine ya samu ya rabu da Humaid lafiya, don muddin ya bari ya ƙara dukansa irin na ɗazu to zai iya mutuwa. Don haka da sauri ya durƙushe a gaban shi yana ahi, don Allah ka rufa min asiri, wallahi ba zan ƙara ba. Humaid ya jinjina kansa ya ce shikenan, je ka, zan ganka after. Hanan da ta samu ta miƙe tsaye cikin rangaji sosai, saboda dukkan jikinta ciwo yake mata na damben da ta yi da DPO. Da gudu gudu ta isa wajen Humaid, amma duk a tunaninta Kabir ɗinta ne ya zo ya taimake ta, saboda ta san Kabir ɗinta jarumi ne. Da haka tana isa da yake baya ya bata, kama shi ta rungume gamgam tana kuka tana cewa yaya Kabir, ka tafi ka bar ni cikin uƙuba akan laifin da ban san na aikata shi ba. Dan Allah ka tafi da ni, dan wallahi kashe ni suke so su yi. Gaba ɗaya Humaid ya jikinsa ya mutu, saboda shi duk a rayuwarsa babu abin da bai so irin kukan mace. A hankali ya sa hannun shi ya kama nata hannuwa da ta ratsa a cikin ƙirjin shi, ya zame su da sauri ya jefar. Hanyar fita daga ɗakin ya nufa, ita ma ta biyo shi har tana faɗuwa. A sadda ta faɗin ya samu kanshi da tsayawa, amma bai waiga ba har sai da ya ji ta tashi ta sake biyo shi, sannan ya yi ta maza ya fita tare da ja mata ƙofar ɗakin. A jikin ƙofar ɗakin ya tsaya tare da warning ɗinta, kada ki sake ki fito, muddin kika fito komai zai iya faruwa da ke. Hanan tana jin haka ta ƙara ƙanƙame jikinta, ƙofar ɗakin ta kalla cikin firgici ta ce wannan ba yaya Kabir ba ne, idan har ba yaya Kabir ba ne to wane ne? Kwata-kwata ƙwaƙwalwarta tsayawa ta yi sam, duk wani tunani gaza haɗa kanshi ta yi. Don haka duba ƙofar ɗakin ta yi ta ga ya aka yi ta bar ɗakin a buɗe har wani ya shigo, sai kuma ta tuna da ashe su ke da haƙƙin kulle kowane ɗaki da makullin hannunsu. Tana cikin wannan tunanin ta ji alamar an sanya key ana kulle ƙofar ɗakin nata. Numfasawa ta yi ta tsugunna a bakin ƙofar tana share hawayen da suka gaza daina fita daga cikin idanunta. Humaid kuwa Kuwa yana fita daga ɗakin Hanan ya nufi ofis ɗin DPO Shamsuddin, ya tura ƙofar a fusace. Ai kuwa ganin sa ya zaune akan kujerar shi sai mazurai yake na rashin gaskiya. Don haka yana ganin Humaid ya kama 'yan kame-kame, miƙewa ya yi tsaye yana jin abin da Humaid zai masa. Humaid ya zuba mashi ido kawai saboda takaici. Kutawa ya yi tare da girgiza kai ya ce, "Wallahi ka ji kunya, dubar ka tsofai tsofai zaka afkawa yarinyar mutane." Numfasawa ya sannan ya ci gaba da cewa, "Wallahi kwata-kwata na daina ganin girman ka, kuma ka sani tunda kana da iyali, duk abin da ka aikata ga 'yar wani, kai ma ka jira ranar da za a yi wa 'yarka. Kuma idan na yi niyya daga yau zaka iya rasa aikinka gaba ɗaya." Jin haka ya sa DPO ya waiwaiga, ya ƙara tabbatar da ba kowa kusa da shi, har ƙasa ya tsugunna yana roƙon Humaid, saboda ya san idan har ya so zai iya bi ta sama ya sa a kore shi. Humaid duk da yana da ƙananun shekaru akan DPO Shamsuddin ya ƙara tamke fuskar shi ya ce, "To na ji, amma da wani sharaɗi. Wannan halin da na ga kayi yau dama ɗabi'ar ka ce, don haka kada in sake jin ka nanata shi. Sannan kuma wannan yarinyar da na sa aka kawo maku, ba cewa na yi a yi mata wani abu ba, ko wani abin ne ni ne ke da alhakin yi mata ba ku ba, ko ba kai ba ka bari na samu labarin wani ya yi mata wani abu a nan, wallahi sai ka kwashi kashinka a hannu." Yana gama faɗar haka ya juya ya yi tafiyarsa. Tun daga ranar DPO Shamsuddin ya ci gaba da taka tsantsan da lamarin Hanan, sannan ya sa dokoki a ofis a police station ɗin. Kwanan Hanan 4 a police station sannan aka ce ta zo ta yi baƙo. Shiru ta yi kamar ba za ta tashi ba, saboda tunda ta kwana 2 take sa ran za a ce ga Kabir ko mahaifinta, amma ta ji shiru. Ɗan aiken ne ya sake dawowa ya ce ta taso. Dole Hanan ta miƙe ta bi bayan shi, jikinta babu ƙwari. Tana zuwa Kabir ta iske a zaune, tsaye ta yi tana kallon shi, idanuwanta cike da ƙwalla. Kabir cikin sassarfa ya isa wurinta kuma bai tsaya neman shawararta ba, ya jawo ta ya rungume a jikin shi. Hanan ta yi bulum a cikin jikin Kabir, in banda zubar da hawaye babu abin da take yi, shi kuma sai shafar bayanta yake tamkar yana rarrashin ƙaramin yaro. Bayan ta numfasa ta ɗago ta kalle shi cikin sharɓan kuka ta ce, "Yaya Kabir, tun da ka tafi baka sake dawowa ba, ni na sa ma wani abu ne ya same ka." Kabir ya ja hannunta suka samu ɗan benci suka zauna, sannan ya ce, "Ki yi haƙuri Hanan, babu abin da ya same ni, dama na san dole ki shiga damuwa idan baki ji ni ba." Ƙasa yayi da muryar shi sakamakon wasu 'yan sanda da suka zo za su wuce gab da su. "Hanan, kin san akwai maganar aikin da ya kawo ni garin nan, to har yanzu cikin cakwakiyar aikin nake, shi yasa ma kika ji ni shiru, amma komai ya kusa daidaita." Hanan ta kalle shi da siffar tausayi, gashi duk ta jajjeme saboda ko abincin kirki ba ta iya ci. Ta ce, "Ni ya maganar kes ɗin da nake ciki? Saboda ya Kabir sam bana cikin kwanciyar hankali, ko barci bana yi." Sannan sannan a hankali ta kwashe abin da ya faru da ita ta faɗa mishi. Kabir ya ji haushi sosai, don haka jikinsa yana rawa ya jawo ta ya ƙara rungume ta yana cewa, "Ki yi haƙuri, komai ya kusa zama labari, saboda ranar Monday za a fitar da ke daga gurin nan." Hanan tana jin haka ta ji wani sanyin daɗi. Ai kuwa ƙara maƙale Kabir ta yi tana murmushin jin daɗi. Wani ɗan sanda ya zo ya musu ƙerere ya ce, "Saura minti 2 ya rage maku." Yana faɗar haka ya juya. Kabir ya yi ƙasa da muryar shi saitin kunnenta ya kira sunanta ya ce, "Ina roƙon ki Hanan, dan Allah idan kika fito daga gurin nan za ki ganni cikin mutane. Please kada ki nuna wa kowa kin sani, saboda zai iya kawo mani wata matsala a wurin aikina. Ko me kenan ni zan zo da kaina har wurin da kike ba tare da na bari wani ya ganni ba." Duk da bayanin Kabir ya sa jikin Hamida ya yi sanyi, amma sai ta ce mashi, "To yaya Kabir, insha Allah ba zan taɓa zama matsala a aikinka ba." Kabir ya sake ta yana murmushi ya ce, "Yauwa my sweet wife, that is why I like you so much." Miƙewa ya yi tsaye ya yi mata alamar zai tafi saboda har agogon hannunsa yake dubawa. Ita ma miƙewar ta yi, wasu sabbin ƙwalla suka taran mata a cikin idanunta. Ta ce, "Yaya Kabir, su Abba fa?" Kabir ya yi wani murmushi wanda Hanan ta gaza gane manufarsa ya ce, "Duk za ki gansu ranar Monday insha Allahu." Hanan ita ma murmushin ta yi na farin ciki ta ce, "Allah ya kai mu, ina son in gansu yaya Kabir." Kaɗa mata kai ya yi sannan ya ɗaga mata hannu ya juya kusan lokaci ɗaya. Hanan jiki babu ƙwari ta juya ta nufi ɗakin da aka rufe ta, amma zuciyarta cike da tunani kala-kala. Shin abban ta kuwa ya san halin da take ciki a ciki kuwa? Idan kuwa har ya sani, wani hali yake a ciki shi ma? Saboda ta san irin ƙaunar da yake mata tun tana ƙaramarta, bare kuma yanzu da ta girma. Hawayen cikin idanuwanta ne suka malalo, ta sa hannu ta goge. Wannan ranar haka ta wuni sukuku da ita, amma idan ta tuna da Kabir ya ce zuwa ranar Monday komai zai wuce, sai ta ji ɗan sanyi-sanyi. Shi kuwa Humaid tun ranar da ya je prison da daddare bai sake komawa ba, amma kuma akwai wasu kalmomi guda biyu da suka tsaya mashi a rai waɗanda Hanan ta yi. "Ya Kabir, ka tafi ka bar ni akan laifin da ba ni na aikata shi ba." Shin wane ne Yaya Kabir da ya ji ta kira? Kuma idan ba ita ta aikata laifi ba, to wane ne? Numfasawa Humaid ya ce, "Shin Ko ma menene, zuwa Monday ta yi bayani da bakinta. Don haka tuni ya wurgar da tunanin Hanan, ya ci gaba da shirye-shiryen zuwa kotu da za su yi ranar Monday. Yau ne ranar da Hanan take zaman jira, ranar da take ganin za ta ga hasken idanuyarta, wato mahaifinta. Ta ƙagara gari ya waye, amma sai take ganin kamar babu daren da ya taɓa tsawo kamar daren wannan ranar. Wajen ƙarfe 9 na safe ta ji alamar ana buɗe ƙofar ɗakinta. Wani farin ciki ne ya kama ta, domin ji take da an buɗe za ta yi tozali da idon mahaifinta. Wani baƙin ɗan sanda ne tsaye da idanuwa jajir ya ce, "Ke, taso mu je." Hanan ta tashi ta bi bayan shi har zuwa gindin motar da ke gaban prison ɗin. Su biyar aka ɗauka, duk mata, aka nufi High Court da su. Tunda suka isa Hanan take ware ido ta ga ko ta ga waɗanda ta sani, amma me zai faru? Duk girman kotun nan da mutanen da ke cikinta babu wanda ta sani. Ganin haka ya sa nan da nan Hanan ta ji idanuwanta sun cika da ƙwalla. A hankali ta furta, "Ina Abba na? Don Allah Abba na, ka zo ka ga abin da ke faruwa da 'yar tilan 'yarka. Ina cikin damuwa." Ƙasa ta yi da idanuwanta har sai da aka yi shari'ar mata biyu da suka zo tare, kuma duk ɗaurin rai da rai aka yi masu, saboda ɗaya ta kashe mijinta, ɗayar kuma ta sheƙa wa kishiyarta ruwan zafi. Bayan ta yi jinya ta rasu, amma akwai diyya ga wanda ke da halin biya, sai ya zaman prison na shekara 5. Jin hukuncin da aka yanke masu ne ya sa Hanan gabanta ya ci gaba da faɗuwa, saboda ta san ƙarshenta ita ma hukuncin kisa ne, tunda ba ta da wanda zai biya mata diyya. Bayanin shari'ar su magatakarda ya fara, ita dai kanta yana sunkuye a ƙasa. Wata 'yar hayaniya ta ji, ta ɗan ɗago kanta ta ga abin da ke faruwa. Lauyoyi ne guda uku suka shigo, duk sun sha waɗannan uniforms ɗinsu, kuma kowanne a cikinsu yana ɗauke da 'yan takardu a hannun shi. Ganin Kabir a cikinsu ya sa Hanan ta mayar da numfashinta, sannan ta yi dariyar farin ciki. Shi kuwa gogon yadda ka san bai san ta ba, saboda ko kallon inda take bai yi ba, sai wani gaggaisawa suke da abokan aikinsu. Sunan Hanan aka kira, tashi tayi ta je ta hau ɗan mumbarin da masu laifi ke hawa don kowa ya gansu. Da ƙyar ta iya ɗaga idanuwanta ta kalli mutanen wajen. A daidai lokacin suka yi ido biyu da Humaid yana kame jikin wata kusurwa bisa kujera. Zuba mata ido yayi kwata-kwata, bai da wata alama ta zai kau da idon shi daga kallonta. Ita ma zuba mashi nata idanuwan tayi, saboda ta rasa gane abin da yake nufi da kallon nata da yake. Amma da yake ta san abin da ke tsakaninta da shi, don haka sai ta yanke mashi hukuncin kallon mugunta ne yake mata. Tunda a yau ne zai ji matsayinta a wajen hukuma. Wani miyau ne da ya ɗan taru a cikin bakinta ta haɗiye shi da ƙyar, sannan ta yi ƙasa da idanuwanta. Shi kuwa gogon kawai hada-hadarsa yake ta yi a cikin kotun abinka ga sabon shiga. Alƙali ne ya nemi lauyan wanda ake ƙara da ya fito ya kare ta. Duk da lauyan bai da wani ƙwarin gwiwa, saboda ita Hanan ta riga ta kare kanta akan cewa ita ce ta aikata laifin da ake tuhumar ta da shi. Lauyan ya kalli Hanan ya ce, "'Yan mata, ki yi bayanin sunanki da inda kika fito." Hanan muryarta tana rawa ta faɗi adireshin ta da na mahaifinta. Sannan lauyan ya sake kallon ta jiki a sanye ya ce, "Maganar banka da kika yi, shin da gangan kika yi ko kuwa kina sane kika banke ta kuma sannan kika tafi kika bar ta?" Hanan ta yi nare da idanuwa ta kalli inda Kabir yake, cikin kalar tausayi ta ce, "Wallahi ba da gangan na banke ta ba, domin gaskiya zan iya cewa ma ban san sadda na banke ta ba." Daga inda Kabir yake yayi tsalle ya ce, "Objection, my lord, babu yanda za a yi har mai laifi ya riga ya amsa laifinsa, sannan kuma ya zo yanzu daga baya ya nemi sa ta ta canza magana. Idan kuwa har haka ta faru, to yana son ta wahalar da shari'a ne." Alƙali yana jin haka ya dakatar da lauyan Hanan. Shi kuma lauya dama bai da wani ƙwarin gwiwa, don haka haƙuri ya ba alƙali ya koma wajensa ya zauna. Hanan sam bata yi mamakin abin da Kabir ya yi ba, saboda duk ta fahimci gyaran aikinsa kawai yake yi, ba ta ita yake yi ba. Ƙyam ta yi da idanuwanta tana kallon shi, saboda idanuwan nata duk sun bushe. Ta gaji da zubar da hawaye. Shi ma Kabir ɗin kallonta yake yana ci gaba da cewa, a sakamakon laifin da Hanan Abdulaziz ta yi, hukuncinta shine kisa ta hanyar rataya saboda wahalar majinyaciyar da ta yi. Turƙa shi. Wai masu sauraro, kuna ko sauraron abin da ke shirin faruwa? Ni fa kaina ma ya ƙulle. Cap. Cakwakiya. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba nake ce muku ku sha sauraro lafiya, sai mun dawo muku tare da ci gaba insha Allah. Assalamu.